Ya kasance a ce su dinga samun matsala da mai daraja gwamnati, wallahi gara mu hito mu faɗa mishi gaskiya. In ta kama mu mu ɗauki mataki, muna za mu rubuta petition a kan shi, ɓangaren Izala nan jiha mu bayat da kuma ɓangaren Izala can ƙasa mu kai, akan abubuwan da ya kai na cin mutunci na mai daraja gwamna. Don saboda mi Sheikh Sani Yahaya Jingir, Allah ya ƙara mai lahiya. الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Yasir Abdullahi Dalla Dalla Gusau, ciyaman na ƙungiyar alarammomi ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ɗan takarar majalisar wato Gusau ta ɗai State Assembly kenan insha Allah. Kamar yadda wannan ƙwararren ɗan jarida mai biredi ya min waɗannan tambayoyi, wato da farko zan fara gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya raya mu ya kawo mu wannan lokaci, wannan wata mai albarka na Ramadana. Sannan godiyata ta biyu ta musamman zuwa ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Khadimul Qur'an, Shantiman Daular Usmaniya, dangane da irin hidimar da yake yi ma addinin Musulunci a koda yaushe da ma'abuta addini. Nan ba wai ina nuhin su kaɗai yake yi ba, a'a, hususan su a kansu, amma wanda ta kowane ɓangare in ka taɓa, to mai daraja gwamna sai dai a samu shi albarka, a mai addu'ar fatan alkhairi. To amma a halin da ake ciki yanzu, ina so zan ɗauki sashi na ɓangaren masu addini. Kowa ya sani, alhamdulillahi, jihar Zamfara jiha ce wadda ta samo tarihi tun daga lokacin da dimokuraɗiyya ta dawo, ƙarni na shekara 1999, 1999 kenan, wanda gwamnan wannan jiha na farar hula na farko shine Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura. Allah ya ƙara mashi lahiya, ya ba shi cikakken nasara ga wannan takara da yake yi ta shugaban ƙasa. Ya aza wannan jiha akan turba ta addini, wanda a lokacin ya yi ma addini hidima sosai. Duk ɗan shekara 20 a halin da ake ciki yanzu, insha Allah bai san gidan karuwai, bai san gidan caca, bai san gidan giya ba, bai san sinima ba, duk da sauransu. To wanda alhamdulillahi duk gudunmuwa da hidimtawa da addini a wancan lokaci mai daraja Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura ya yi. To cikin ikon Allah, tun daga wancan lokacin da ya ƙare ya aje mulki, ba a taɓa samun wata gwamnati wadda ta yi ma addinin Musulunci hidima ba kamar wannan gwamnati ta mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Dalilin da ya sa ni ce haka, wato Allah Maɗaukakin Sarki ya sani, mai daraja gwamna duk abun da aka yi ga masu addini da kuma addinin ya yi. Yanzu kaga majalisar ƙoli ta addinin Musulunci ta malamai, su da kansu sun ka zo wannan jiha, sun ka yi mai daraja gwamna jaje, sannan sun ka yaba mashi akan hidimar da yake yi ma addini, abunda ba su taɓa tsammani ba, abunda duk Najeriya a halin da ake ciki yanzu ba wani gwamna wanda yake yi ma addinin Musulunci hidima kamar mai daraja gwamna. Sannan bayan haka nan, ka diba ka ga mai daraja gwamna haka ya zo ya gina wani katafaren ofis Na majalisar malamai ta jihar Zamfara, wanda wannan ofis ɗin ko gwamna an ka ce zai zauna ciki nai, an ka ce gwamna adda wannan ofis ɗin, to ya ci a ce a jinjina. To balle a ce malaman addini ne wanda ba wai Najeriya ba, a faɗin duniya, duniyar musulunci, in ba Saudiya ba, to ba za ka samu wani in ce ofis wanda an kai majalisar malamai ba kamar wadda an kai man nan jihar Zamfara, wanda haka mai daraja gwamna ya haɗa kan malaman nan su zauna tebur guda a yi ittifaƙi, a gaya ma gwamnati gaskiya, a ba ta shawara, a yi mi, a yi mi. Kuma mai daraja gwamna ya tsare mutuncinsu, ya mutunta su, yana kyautata musu duk yadda baka tsammani. Sannan again, idan ka diba ka ga nan ba da daɗewa ba, su Sheikh Bala Lau sun ka kawo ma mai daraja gwamna ziyara. Da sun ka kawo mashi ziyara, daga nan sun ka yi mai bayanin jami'a wadda ake yi ta musulunci a nan garin Shinkafi, wadda Bafarawa ya ba su Sheikh Bala Lau. Mai daraja gwamna naira miliyan 100 ya ba su gudunmuwa domin a ci gaba da aikin jami'an nan. Kuma zuwan nan da su Sheikh Bala Lau na yi baya-bayan nan, mai daraja Sheikh Bala Lau gabana ya yi godiya, kuma ya ce kuɗin nan da mai daraja gwamna ya yi alkawari ya ba da su, har sun tura ma Bafarawa su. Sannan ka diba ka ga kwana-kwanan nan abun nan ɗariƙar Tijjaniya sun ka zo sun ka gudanar da maulidi wanda sama ga mutum miliyan 3 na zo jihar Zamfara, wanda mai daraja gwamna cikin ikon Allah ya tarbe su, ya kyautata musu, an ka yi taro lahiya, an ka wace lahiya, baka ji an kashe ko ɗan kiyashi ba. Don saboda mi? Kyakkyawan niyya da zuciya. Sannan ka diba ka gani nan in ka zo ɓangaren hukumar zakka da waƙafi, ka diba ka ga wanga azumin kawai mai daraja gwamna ya yi approval na sama ga miliyan 800. Ba don komai ba sai don a kyautata ma marayun jihar Zamfara, maraya 40,000. Yau yau in nan mai daraja mataimakin gwamna Waziri Sidiqi, Sanata Nasiha Muhammad Nasiha, Muhammad Nasiha zai je ya ƙaddamar da bikin ba su abinci da kayan azumi, a mayar da su 'yan gata kamar waɗanda adda uwaye. Yau yau in nan ƙarfe 2 za a yi wannan aikin. Mutum 40,000 maraya, sama ga naira miliyan 800 mai daraja gwamna ya ware. Sannan kuma Allah maɗaukin sarki ya ƙaddari da hukumar an ka samu shugaba adili, haziki, gwarzo, Sheikh Malam Abubakar Sodangi, wanda a kodiyoshi ƙofar wannan ma'aikata buɗe take. Kullun sahi Allah akwai bayan Allah waɗanda ake tallafa ma, akwai waɗanda ake tallafa ma sati, akwai waɗanda ake kaiwa asibitin masu taɓin hankali, akwai waɗanda bayan magunguna da ake saye na asibitin zakka da waƙafi ana ba bayan Allah, bayan wasu da aka tura kai kwanaki. Akwai wani ɗan uwanmu, akwai sakatare na ƙungiyar alarammomi, ƙanan baba ne, ya je daji maciji ya sare shi. Wallahi lokaci guda da an ka sanar haka, Malam Abubakar Sodangi ya ba da dama an ka hidda 150,000, an ka sai allura ƙwara uku, duk ƙwara 50,000 aka yinta. Yanzu yana nan ya dawo lahiya lau, wanda likitocin na ce inda ba a mashi ita ba sai wani ikon Allah. Maciji ya sare shi ƙafa, amma yanzu ga yanan yana ci gaba da gudanar da rayuwa ta, yana al'amura ne lahiya lau. Sannan duk sallah haka mai daraja gwamna zai ci abinci, in an sauko masallaci nan gida ne zai ci abinci tare da marayu, sannan ya ɗauki 'yan barka da sallah ya babba su. Ka diba ka gani. Sannan in ka diba again, mai daraja gwamna Wanga azumin da nake gaya maka, wanga azumin haka ya zo, malamai da su ya fara shan ruwa. Bayan ya sha ruwa da su, ya tattauna da su, kowace emirate, kowace emirate 17, sai da ya ɗauki limami guda biyu ya ba su kujerun umra. Sannan yanzu haka duk masallatayen Juma'a da ka sani, mai daraja gwamna ya ba da dama, jiya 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 an fara ba da abintayya wanda za a dinga, an buɗe santa masallatayen Juma'a, za a dinga ciyar da bayan Allah masu zuwa tafsir. Kuma ka ji wani abu, ba wai abincin za a dinga yiwa ana kawo ba, a'a, su limaman su an ka ba abincin da kuɗin cehwane da komi su dinga yi suna kawowa, don saboda mi? A taimaki bayan Allah, kuma su ma gidajensu a ɗan samu abin da za a ɗan gudanar da abin duk dai don a sauƙaƙa ma kuma duk ɓangaren addinin. Sannan in ka zo ɓangaren mu alarammomi, kwanakin baya, shekarar da ta wuce, haka mai daraja gwamna ya sauke alarammomin Najeriya ga baki ɗai. An ka zo jihar Zamfara, an ka gudanar da addu'o'i na musamman domin samun zaman lahiya. Duk daga cikin ƙoƙarin mai daraja gwamna na ya ga cewa jihar Zamfara an samu zaman lahiya. An ka sauke alarammomi sama ga Alaramma 1000 daga faɗin jihohi, bayan muna alarammominmu na cikin gida. An ka kama musu hotel-hotel na alfarma, abinci na alfarma, sannan kowanensu sai da an ka bashi kuɗin mai. Kowane bayan su jigajigan, kowane Alaramma sai da an ka bashi naira 20,000. Ka gane ko? Sannan again, ka diba ka ga lokacin da ya zo gwamnatin nan, irin yadda an ka kama wulaƙantar da Alƙur'ani. Tun kamin ya zo gwamnatin, an kasa ɗaukan mataki yadda ya kamata. Wanda mai daraja gwamna yana zuwa, shi al'amari na farko wanda ya fara yaƙa, cikin ikon Allah yau ga yanan kaɗa Alƙur'ani masai da aka yi ya zama tarihi bi iznillahi ta'ala. Sannan ka diba ka ga ɓangaren mu alarammomi, kamar yadda ni ce, haka mai daraja gwamna ya ba mu dama mun ka ɗauki alarammomi kowace local government guda huɗu, ya ba su ofofi, ba don komi ba, don ɗaya su zama jagorori a dinga kula da addu'o'i da ake yi, a dinga yin addu'o'i, ka gane ko, a kan sha'anin tsaron ga wanda duk wata ana biyan su. Bayan wannan, haka mai daraja gwamna ya ba da dama ana ba mu shanu ana yankawa, ana yi ma alarammomi sadaka, ana kyauta musu. Bayan wannan, a cikin gwamnatin nan ta mai daraja gwamna, alarammomi kawai, alarammomin mu 87 yamma appointment, tun daga permanent commissioners, DGs, SSA, SA da irin su ES, executive secretary, haka da sauransu. Sannan ya zo malaman addini, ka diba ka ga Dr. Atiku Balarabe Zawiya ya yi mai SA na hukumar kula da makarantun allo da islamiyoyi da ƙungiyoyin addini. Duk watan Allah gwamnati na ciyar da makarantun islamiyoyi da na allo. Duk wata sai Dr. Atiku ya shirya taro ƙarƙashin ma'aikata ta, an ba makarantun islamiyoyi da na allo buhuhuwan abinci da kuɗin cefane. Duk watan Allah. Haka aka zuwa makarantu ana ba, haka ake ba almajirai da makarantu abin nan abinci. Sannan ka diba ka ga again, bayan wannan ya zo ya ɗibi malaman addini ya babba su kula da wasu hukumomi na sha'anin addinin Musulunci, ba don komi ba sai don ya kasance a samu wannan shari'a da ake gudanarwa a jihar Zamfara ta samu, kamar ya zan ce, ta samu jigogi yadda za a kula da ita, ana kula da aiki yadda ya kamata da sauransu. Irin yanzu kaga Sheikh Malam Kabiru Maru ya bashi hukumar Shari'a Research. Yanzu ga Shari'a Research can ya sa a buge ta, ana gina wani Ƙatanyan ma'aikata ta zamani ta abun nan da sauransu. Ya zo ya yi labiri na addini wanda ya sa littattafai na ɗaruruwan miliyoyi ba don komi ba sai don ya kasance malamai su dinga faɗaɗa bincike, ana samun zaunawa a yi fatawa, a tattauna da sauransu, yadda za a ba gwamnati shawara, yadda wata maslaha in ta zo ta addini a sauƙi cikin sauƙi da dai sauransu. Ka gane ko? Ya zo ka diba ka ga irin hukumar ga in kwamitin ga na musabaka Alƙur'ani mai girma. Yabba babanmu, kakanmu Ruwan Ɗoruwa, Alhaji Ibrahim Ruwan Ɗoruwa, wanda cikin ikon Allah tun da mai daraja gwamna ya zo, rabon da jihar Zamfara ta samu nasarori ga musabaka Alƙur'ani mai girma tun lokacin Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura. Amma zuwan mai daraja gwamna, cikin ikon Allah da yake an mai khadimul Qur'an, kuma yi ma Alƙur'ani hidima, cikin yi ma Alƙur'ani hidima yake ko da yaushe. Tun zuwa ne al'amuran Alƙur'ani shi ya fara tunkara. Ya zo kuma ya ci gaba da yi ma alarammomi hidima. To cikin ikon Allah ina gayi maka, tun da mai daraja gwamna ya hau karagar mulki har zuwa wagga shekarar, duk an ka je musabaka, jihar Zamfara ita ke hitar da gwarzon shekara. Sannan da wasu kujeru. Ka diba ka gani. Don saboda, ɗan tsaya kaɗan, don saboda kyakkyawan niyya ta yi, kuma tare da kyautata wa alarammomi da ya kai, 'yan musabaka ɗin nan. Ka diba ka ga shekaran jiya da muka sha ruwa da shi, ya ce kwamitin musabaka ba su taɓa kawo mashi proposal na ga abun da suka so a gudanar da musabaka, aƙalla sama ga wajen miliyan kusan 40 ko miliyan nawa, amma bai taɓa rage ko miliyan guda ba. Haka yake ba su. Kuma cikin ikon Allah su kuma sun ka nuna cewa lallai kuɗin nan da aka ba su suna aiki da su. Don saboda mi? Tun daga yanan sai a gudanar da musabakar jiha lahiya lau cikin walwala da komi, kuma cikin ikon Allah a je musabakar ƙasa, kuma kaga an dawo da babban nasara, an ɗaga martabar jihar Zamfara da sunan jihar Zamfara, wanda duk daga cikin nasarar wannan gwamnati ta mai daraja gwamna akan kula da harkar Alƙur'ani da yake yi. Wanda yanzu kowace musabakar da an kai ta Bauchi Bauchi ɗin nan, gwarzo shekara gaba ɗaya ta Najeriya 'yar jihar Zamfara ce, wadda ta yi hizib 60 gaba ɗaya 'yar jihar Zamfara ce, haka 20 ne ko duk da sauransu. Sannan mai daraja gwamna haka ya zo waɗannan waɗanda na yi nasara ɗin tun daga waccan shekarar har wagga, haka ya yi musu rabon miliyoyin kuɗi, sannan ya kawo kujerun umra duk ya babba su. Haka mu ma alarammomi duk shekara zai sha ruwa tare da mu a tattauna. Ka diba ko wagga shekarar karamcin da ya muna. Wajen kujera 20 ya ba mu da mu da 'yan musabaka wayanda na yi nasara. Bayan ga na limamai, limamai da ya babba, kowace emirate ya ba liman biyu. Sannan kuma nan cikin garin Gusau kusan duk limamai ya ba su. Ka gane ko? Wai nan ina yi maka bayani ne ɓangaren addini kawai. Sannan ka diba ka ga irin yadda mai daraja gwamna ya kasance duk wani al'amari ya taso na addini bai rejecting ɗin shi. To yanzu don Allah, don Allah, ya kamata a ce mu masu addini ba za mu hito mu gaya ma duniya irin ƙoƙarin da mai daraja gwamna ka yi ba? Ba za mu hito mu yaba mai daraja gwamna ba? Ba za mu hito mu yi mai addu'a da fatan alkhairi ba? Kai, akwai wani daga cikin magabata, sahabbai, ya ce idan akwai addu'a guda wadda zai yi Allah maɗaukin sarki ya karɓe ta, ya ce to shugaba ne zai yi ma addu'a. Don mi? Da shugaban ya yi nasara, to al'umma sun yi nasara. To don haka mu ma in akwai addu'a guda wadda za mu yi Allah ya karɓa, to bata wuce mai girma gwamna Matawallen Maradun Khadimul Qur'an addu'an nan ba. Don saboda mi? A bisa ga ƙoƙarin da yake yi ga addini, ga al'umma, wanda kowa ya san irin gudunmuwar da mai daraja gwamna yake bayarwa. To a bisa ga wannan, ni ga ya kamata in yi hira da wannan tasha taku mai albarka, in yaba mai daraja gwamna a bisa ƙoƙarin da yake yi ma addini da masu addini. Musamman wannan watan mai alfarma yadda ya share ma bayan Allah hawaye. Bayan wa wannan ɓangaren addini, yanzu ka diba irin ɓangaren al'umma, kowace local government Ka diba irin kayan masarufi waɗanda ya tuttura na abinci da gudunmuwoyi da sauransu. To da haka ne sai ya kasance jiya na ci karo da wani wanda ya kasance gashi malami, amma ko da yaushe sai ya dinga ƙoƙarin cewa ya ga ya soki gwamnatin mai daraja gwamna, kuma ba don komi ba sai don personal interest nashi. Wanda kuma malamin nan yana ɗaya daga cikin waɗanda ko da yau a ce mai daraja gwamna in ma appointment ne bai bashi ba, to an taimaki gidansu. Sannan aƙida ta an taimake ta. Yanzu in zo ce maka ɓangaren Izala Jos, kwanakin baya waccan shekarar launching da an ka yi a Abuja ne game da harkar ilimi, abun nan in ilimi, taimakeke ne ilimi wanda ake na ilimi da ilmantarwa, naira miliyan 10 mai daraja gwamna ya bayar da gudunmuwa. Sannan ya zo kwanakin nan gab da azumin nan an ka yi wata seminar ta alƙalai, ka gane ko? Haka mai daraja gwamna ya ɗauki nauyin mutum 40 ya tura a can garin Jos, sun ka je wajen wannan course ɗin. Bayan iyayenmu malamai, yadda mai daraja gwamna yake kyautata musu, yake hudda da su, wayoyi ne buɗe suke gare su, kowane lokaci suna kira ne su ba shi shawara ko su ce suna buƙatar a taimaka ɓangare kaza ko a yi kaza, a yi kaza. Kai, yau ina gayi maka 'yan ɗariƙa suna bayani akan mai daraja gwamna sai ka ce nasu ne. In 'yan Izala suna bayani akan mai daraja gwamna sai ka ce nasu ne. Ka gane? Duk wata aƙida in tana bayani akan mai daraja gwamna, wallahi sai ka ce nata ne, ita ɗaya adda shi. Wallahi ya zamo abun nan da kowace aƙida yana hudda, yana kyautata musu. Ba wata, duk wata aƙida wadda zaka ji ta ce ta soki Matawalle, to na rance da Allah ina gayi maka bi iznillahi ta'ala, sai dai don wani ƙaiƙayi, amma wallahi ba dai don a ce bai kyautata musu ba ko bai yi da. Yanzu ka diba waccan shekarar, abinda Malam Sa'idu Mai Kwano yake cewa, ya ce yana kwance mai daraja gwamna ya kira shi, haka an ka bashi abun nan, haka an ka bashi kuɗi, ya sai buhuhuwan abinci, ya tattallafa ma al'umma, kuma wanda duk an gani. Ka gane ko? Don haka duk kowanne malamai yanzu irin su Malam Kano ma, kowanensu in suna maka bayani akan irin kyakkyawar hulɗar su da mai daraja gwamna, sai ka ce to da ma shi ɗaya ka faɗi. Kuma duk malaman duk haka suke, ƙofa ta yi buɗe su ba shi shawara, in sun ga wani wuri inda ya kamata a taimaka su gaya mai ya taimaka. Kai, ga addini ban taɓa sanin wani abu wanda an ka ce mai daraja gwamna gashi ana so a yi ba ko abun nan. Yanzu ka diba shekaran jiya jiya shan ruwa da ya yi tare da mu da 'yan musabuka, ya ce musabuka bana ta baɗi da za a yi, ya ce ya ɗauki nauyinta a zo a yi jihar Zamfara. Musabuƙar baɗi ta ƙasa wadda za a yi, ya ce ya ɗauki nauyinta a zo a yi. Malam, ka diba ka gani, har jiran ma ya kai tun ma kamin a ce mai ana so a yi wani abu ɓangaren addini, shi da kanshi zai ce a zo a yi. To yanzu don Allah irin wannan bawan Allah idan ba mu mai addu'a ba, idan ba mu yaba mashi ba, ba mu yi butulci ba, ba sai Allah ya tambaye mu ba, ba sai Allah ya kama mu ba. To a bisa ga wannan ya kasance ni ji wani malami, Malam Umar Hassan, wanda ka diba ka ga kwanakin baya ƙane ne yana cikin abun gana mai daraja gwamna, ya yi rashin lahiya. Haka mai daraja gwamna ya je ya diba shi, ya ɗauki nauyin rashin lahiyar nan tashi. Wallahi har inda dai Allah ya kawo ƙarshen rashin lahiyar nan, wa'adi lokaci ya yi, Allah ya anshi rayuwa ta. Kuma da mai daraja gwamna ya ji cewa ya rasu, haka ya tashi ya je har can gida family house ɗinsu ya musu ta'aziyya. Bayan ya yi musu ta'aziyya, sannan bayan gudunmuwa da kyautatawa da ya yi, sannan ya ce a ba da wani mutum wanda za a yi ma appointment, za a abun nan da sauransu. Mahaifiyarsu ta ba da wani wanda yanzu haka an sa shi cikin gwamnati. Ka gane ko? Duk don daidai a ɗan abun nan, kuma ƙanin Malam Umar Hassan ne. Amma sai ga Malam Umar Hassan ya hito, duk ko da yaushe sai ka dinga jin yana wasu abubuwa akan abun nan da sauransu, akan mai daraja gwamna, wanda bai dace ba.
Duk da wani labari da muka samu, an ɗauki haya tai, an ɗauki contract akan ya dinga ƙoƙarin ganin cewa ya yi amfani da dama ta malanta, ya kawo ma wannan gwamnati cikas da naƙasu da sauransu. Kwanaki akwai wani tsohon sanata wanda ya shigo, kowa ya sani, an gansu ya je waje ne da sauransu. Ka gane ko? Sannan ana tunanin yana tare da wasu 'yan adawa. Duk da wannan sanannen ma abu ne, waɗanda ba su son ci gaban wannan gwamnati. Ƙoƙari ko da yaushe ya za a yi a ga gwamnati ta kasa, ya za a yi a ga matsalar tsaro ta ƙara addabar al'ummar jihar Zamfara. To wanda yana amfani da wannan damar tashi har wajen tafsirai ne, yana wasu maganganu da sauransu waɗanda ba su kamata ba. Ya hita uslubi na da'awa, uslubi na nasiha, uslubi na tafsiri. Kuma wai abun mamaki fa, duk da ko da bai da appointment da wagga gwamnatin, amma akwai su waɗanda an muƙarraban mai daraja gwamna waɗanda yake tare da su, yana zuwa wajen suna kyauta mai. Yanzu irin ɗan Madamin Maradun, ka gane ko? Yana kyautata mashi. Ko kwanaki har kwangila ya ba su. Ka diba gani. Irin wanga Famsat Abubakar Jafar, yana suna abun nan da shi. Ka gane ko? Akwai muƙarraban gwamnati waɗanda yana zuwa wajen suna kyautata mashi. To yanzu ko don ganin idon su da fuskar su bai sa ya raga ma wagga gwamnati, bai sa ya ma wagga gwamnati adalci? Ko don irin ganin abubuwan da wagga gwamnati ta yi ma ƙanenai da bai da lahiya, har inda Allah ya anshi rayuwa da kyauta ma family ɗinsu gwamnati ta yi da sauransu. Ko don irin ganin yadda gwamnati mai daraja gwamna yake kyautata ma ɓangaren aƙida ta Izala, ɓangaren su Sheikh Abdullahi Umar Dalla Dalla, ɓangaren Jos kenan, yadda ake kyautatawa, duk bai sa a ce ya abun nan. Amma kawai don personal interest nashi, a shi in buƙata ta bata biya ba, to ta kowa ma gatta abun nan. Kawai sai ya dinga hitowa. Ka diba yanzu ko jiya wajen tafsiri, ka diba wasu addu'o'i da yi, wanda kai da ji duk masu hankali muke, masu ilimi muke. Waɗannan abun ga duk da mai daraja gwamna yake. Wai kada Allah ya sa ya kai 12. To tsakani da Allah, da a ce shi a kan shi, don shi ɗaya buƙata ta bata biya ba yadda ya kaso, ya kawo ma mai daraja gwamna cikas, wanda Allah ɗaya san miliyoyin da ka jin sanyin mai daraja gwamna. Dubban 'yan Izala waɗanda ka jin sanyin mai daraja gwamna. Nan ina na dawo ɓangaren 'yan Izala aƙida ta. Ka gane ko? Aƙidan mu ya kasance a ce su dinga samun matsala da mai daraja gwamna, to wallahi gara mu hito mu faɗa mashi gaskiya. In ta kama mu, mu ɗauki mataki, muna za mu rubuta petition a kan shi, ɓangaren Izala nan jiha mu bayat da kuma ɓangaren Izala can ƙasa mu kai, akan abubuwan da ya kai na cin mutunci na mai daraja gwamna. Don saboda mi? Sheikh Sani Yahaya Jingir, Allah ya ƙara mai lahiya, shi da kanshi wallahi ko wagga seminar da an ka tafi, kwas ɗin alƙalai ne da an ka je kai seminar ga da an ka tafi, shi da kanshi wajen nasihar da yake yi masallacin Juma'a, har da mai daraja gwamna Matawalle ya yaba ma akan ƙoƙarin da ya yi wajen zuwa goron barka da sallah da al'umma da ake yi mashi jihohi haka 'yan Izala, haka ya yaba ma mai daraja gwamna sosai a bisa ƙoƙarin da yake yi da sauransu. Ka gane ko? Tunani bawan Allah ga mai daraja gwamna Khadimul Qur'ani yana iya wayi ne ga kowace aƙida, yana iya wayi ne ga addini, yana iya wayi ne ga masu addini. Amma a ce kai za ka hito ka zamo shanuwar ware, ka dinga cin mutuncin mai daraja gwamna, ka dinga abin nan. Yanzu ko kwanaki akwai wa'azi da an kai nan ƙofar gidan Honorable Ibrahim Tanko na jiha, wanda na je wajen wa'azin da an ka ba shi dama ya yi wa'azi, wallahi haka ya zo in gayi maka yana suka wagga gwamnati, yana maganganu na habaici, wanda sai da Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara da shi shugaban malamai da ya tashi cikin hikima ya abun nan in shi.
Kuma wanda ko kuɗin da mai daraja gwamna ya bayar miliyan 10 waɗanda an ka yi wa national alƙawari, shi ma an ka ba da kai ne ya je tura su. To don haka gano abin da ya sa ni hito in yi wanga bayanin, don saboda mi na fahimci cewa ya hita akan ɓangaren malanta da ɓangaren matsayin da yake sama ne, yana unhwani da an ɗauko shi akan haya na sojan gona ya hito ya ci mai daraja gwamnati. Mu ko tsakanina da Ubangiji na, duk wani wanda zai ce, har dai musamman masu addini, don in ɗan siyasa ne ni ba zan ce ko ƙala babu ruwana, duk da akwai freedom of speech under constitution, ka gane ko? Akwai right of speech, kana iya hitowa kai bayani, dokar ƙasa ta baka dama. Kuma haka a musulunci kana da dama idan ka ga cewa za a kai ka ci mutuncin ma dan uwanka musulmi, fasikanci ne, to balle a ce shugaba, kuma shugaban ga musulmi mai addini, mai taimakon masu addini, ka ce ka hito za ka ci mutunci ne, to akan me za mu ƙyale ka? To ya zama wajibinmu mu hito mu yi magana. Allah maɗaukin sarki shi kaɗai muka tsoro, sannan gare shi muka dogara. Sannan mai daraja gwamna ya zama wajibi bi iznillahi ta'ala mu kare mutuncin shi, mu kare mutuncin wannan gwamnati, don saboda mi ta hito ta ce tana yi da masu addini, kuma ta hito tana taimakon masu addini, kuma ta hito tana jin kan al'umma, kuma ta hito tana yaƙi da harkar ta'addanci. Don haka a bisa ga wannan ga ya kamata in hito in yi wannan tsokaci, kuma in sanar da al'ummar duniya irin hidimar da mai daraja gwamna yake yi ma addini da ma'abuta addini, har musamman ma dai wanga wata da share ma bayan Allah hawaye. Don haka da ƙarshe ina kiran Malam Umar Hassan Gusau da ya ji tsoron Allah, ya daina irin waɗannan abubuwa, ba su ɗaya daga cikin uslubi na da'awa. In har ya kasance wani kuskure ya ga mai daraja gwamna ya yi ko wani abu, akwai hanyoyi da dama waɗanda zai iya yin nasiha, zai iya zuwa ya yi nasiha. In bai iya kaiwa gare shi, ai yana tare da wasu muƙarrabai ne, sai ya je ya sanar da su. Idan ya sanar da su, su da kansu sai su je su ga mai daraja gwamna su ce wuri kaza ba a yi daidai ba, ko wuri kaza gashi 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 da sauransu. Tunda ƙofar shawara buɗe take ga mai daraja gwamna, ya buɗe ta. Don haka da wannan nake kira gare shi da ya ji tsoron Allah, kuma sannan ya sani wannan ba hanya ba ce ya ɗauko mai ɓullewa bi iznillahi ta'ala. Ya kamata ya san abin da ya kai, ya kama mutuncin kanshi da martaba ta da kima ta ta ilimin da Allah maɗaukakin sarki ya bashi. In kuma ya ce ya shiga wata riga ta daban, to duk abin da ya faru gare shi ko abin da bai so ya same shi, to kaga wannan shi ya ja ma kanshi. Matsayin mu na almajirai kuma masu addini, to dole mu hito mu faɗi gaskiya, kuma sannan shi kan shin ba shi shawara. A bisa ga wannan zan tsaya a nan insha Allahu, da fatar Ubangiji Allah ya taimaki mai daraja gwamna, ya albarkaci wannan mulki nashi, kuma ya nuna mana ya koma 2023 cikin nasara. Kuma bi iznillahi ta'ala muna tare da mai daraja gwamna 100 bisa 100, da mu da jama'an mu da kuma duk wasu masu addini da sauran al'umma. Allah maɗaukin sarki ya ƙara kama mashi, ya ƙara riƙa mashi shi da muƙarrabansa, irin su Sanata Hassan Nasiha, irin su Chairman Party Tukur Ɗan Fulani, irin su sakataren gwamnati Alhaji Kabiru Balarabe Sardauna, irin su Speaker Honorable Nasiru Ma'azu Magarya, irin su Head of Service, irin su Chief of Staff Malam Ibrahim, duk da sauransu. Duk waɗannan dattijai ne waɗanda dama Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce idan Allah yana nufin shugaba da nasara ko yana son shugaba da nasara, to zai ba shi wazirai na ƙwarai. Yanzu ka diba ka ga deputy gwamnan ga sabo, Sanata Hassan Nasiha, duk satin Allah sai ya je wajen wa'azin sati sati, duk satin Allah. Sannan ka diba da za a buɗe majalisar malamai, ofis ɗinsu wanda mai daraja gwamna ya musu cikin gidan gwamnati, tsakanin ofis ɗinsu da ofis ne sabo wanda ya kai bai kai taka 30 ba. Ka gane ko? Wallahi Hassan Nasiha da kanshi ya duka yana cire haki lokacin da mai alfarma sarkin musulmi zai zo ya buɗe. Haka duk mun ka je aka mara mai baya, mun ka dudduka ana ciccirewa. A ce deputy gwamna na biyu ga jiha. Sannan haka za ka ga yana zuwa masallatai yan juma'a ya je ne duk da sauransu.
To muna fata Ubangiji Allah ya saka mashi da alkhairi, ya ƙara haɗa kansu da mai daraja gwamna. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.